Sauraro, barka da warhaka, ga kanun labaran. Mayakan Boko Haram a Najeriya sun buƙaci al'ummomin wasu garuruwa a jihar Borno su gaggauta ficewa daga matsugunansu. Jam'iyyar ANC a Afirka ta Kudu ta kama hanyar rashin nasara karan farko cikin shekaru 30. Ƙungiyar NATO ta buƙaci ƙasashen yammaci su baiwa Ukraine damar amfani da manyan makaman da suke bata wajen kai hari ga Rasha. Ta yanzu kuma ga cikakkun labaran. A Najeriya, mayakan Boko Haram sun baiwa mazauna yankin Kukuwa da ke jihar Borno wato umarnin da su fice daga yankin ko kuma su haɗu da fushin ƙungiyar. Tuna mutane suka fara tserewa zuwa Kuros Kawwa da kuma Monguno domin tsira da rayukansu. Dangane da wannan, wakilinmu Bilyamin Yusuf ya haɗa mana rahoto.
Ba zato ba tsammani dai al'ummar Kuka suka samu kansu sakamakon mayaƙan ISWAP suka ce su kwashe ya nasu ya nasu bar garin, in ba haka ba za su far masu. Mazauna garin sun ce ala tilas suka tsere daga gidajensu kafin wa'adin da mayaƙan suka ba su ya cika domin gudun abin da ka iya faruwa da su. Malam Baba Gana Alhaji Kode, ɗaya daga cikin al'ummar garin Kuka wadda ya gudo daga garin, ya min bayanin halin da ake ciki.
Boko Haram suka iso gari Kukawa jiya da yamma, suka kwana a garin, suka ba mutanen garin cewa su bar garin a cikin kwana 3, kowa da kowa ya bar gari. Ana yi mutane bulala. To dama garin, mazanin garin dukkanmu ba security a garin, ba kowa da duk wanda ya yi sacrifice zai je ya zanna a garin. Su yau shekara 3 yanzu haka gashi lokacin noma ya zo, duk mutane to wayansu gurin suke kaura, wayansu kuma zuwa suke Maiduguri, wayansu kuma su cross ne suke zuwa, inda cross din da akwai security.
Dama dai masana sun yi harsashe za a iya samun irin waɗannan barazana ga al'ummomi da suke waɗannan wurare da babu jami'an tsaro. Malam Abba Aji Muhammad wani mai fashin baki ne kan harkokin tsaro a Najeriya.
Da daɗewa mun yi maganganu akan cewa gwamnati ta ɗau mataki kan abubuwan da ke faruwa na mutanen Kukawa. Daman ba wasu mutane ba ne a Kukawa din, mutanen da ba su da gurin zama da na ƙauye da na birni su ne suka koma suka zauna a ciki. Shine local government headquarter. Muna kira da gwamnati da sojoji da 'yan sanda da duk wani wanda yake da yawu a yi magana a ji da mutanen da ya kamata su tashi su ɗau mataki.
Wannan wa'adi da mayaƙan suka bayar na zuwa ne a ɗan kwanaki kaɗan bayan da mayaƙan suka hallaka masunta 31 wani hari da suka kai a Tumborogo a ƙaramar hukumar ta Kukawa. Bilyamin Yusuf, Maiduguri, RFI Hausa.
Shalkwatar tsaron Najeriya ta bayyana wasu mabambanta, wato ta bayyana yadda dakaranta suka kai wasu mabambantan sumame tare da nasarar kakaɓe 'yan ta'adda akalla 640, baya ga kame wasu da ake zargi da ayyukan na ta'addanci 1,051, yadda kuma suka ceto fararen hula 563 da 'yan ta'addan suka yi garkuwa da su a sassan ƙasar da ke fama da matsalolin tsaro cikin watan Mayun da muke ban kwana da shi kadai. Shugaban ƙungiyar tuntuɓa ta arewacin Najeriya da ake kira ACF ta gana da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari akan alkarwar da yi wa mutanen yankin lokacin yaƙin neman zaɓe da kuma gabatar masa da wasu matsaloli na daban. Makadashin shugaban ƙungiyar, Alhaji Ibrahim Ida, kuma wazirin Katsina, ya mana ƙarin bayani kan ziyarar kamar haka.
Shugaban ƙasa ya karɓe mu, to amma shi zuwan yana da nasaba da wani abu da ya faru 2022, lokacin da shi shugaba na yanzu da sauran 'yan takara suke takara. Muka kira su a Kaduna, inda nan ne headquarter mu. Muka tambayi kowannensu ya faɗa mu, ya ba mu jadawalin shin me yake shirin, me yake ma arewa. Muna riƙe da wannan abubuwa, muna rubuce da su. To muka ga lokaci yayi bayan shekara guda mu samu dama mu zo mu same shi. Na farko dai mu taya shi murna, tunda mafi yawan ƙuri'un da ya samu daga arewa ne. To sannan kuma shin abubuwan da muka nema daga gare shi, ko abubuwan da ya ce da wannan da wannan da duk mun yi jadawalin su a sai da muka kai mashi, muka tambaye shi cewa to me ake ciki kuma yaya, kuma mun gani wasu an fara, wasu ba a fara ba, to muna jira mu ga abin da zai faru. To kuma muka yi amfani da wannan dama muka ɗauko wasu abubuwa da suka damu arewa, kamar misali sha na rikicin na Kano. Muka ce duk da yake mun san cewa wannan abu ne wanda yake na masarauta, na gwamnoni ne, amma duk da haka a matsayinsa na shugaban ƙasa muna son ya sa baki ya tabbatar cewa an yi sulhu akan wannan abu.
Kalaman wato shugaban ƙungiyar ACF, Alhaji Ibrahim Ida, kuma wazirin Katsina, yayin ganawarsu da shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu.
A jamhuriyar Nijar, wani fitaccen gidan talabijin mai suna wato mai zaman kansa da ake kira Canal 3 ya sanar da korar ma'aikata akalla 36 sakamakon yajin aikin kwanaki 3 da suka shafe suna yi don neman biyan su haƙoƙinsu na albashi da aka riƙe musu tsawon lokaci. Kamfanin dillancin labarai na AFP ya rawaito cewa wasu daga cikin waɗanda aka kora sun ƙunshi 'yan jarida da masu ɗaukar hoto, daidai lokacin da tarin ma'aikata a ƙasar ta yankin Sahel ke fama da matsalar rashin albashi na kusan shekara guda ko fiye. Jam'iyya mai mulki a Afirka ta Kudu ANC ta kama hanyar rasa rinjaye wato karan farko cikin shekaru 30 da ta shafe tana jagorancin majalisar dokokin ƙasar, lamarin da ke alamta yiwuwar jam'iyyar da ta kawo ƙarshen wato wadda ta kawo ƙarshen wariyar launin fata ta apartheid za ta shiga haɗaka a karan farko. Michael Kuduson ya haɗa mana rahoto.
A yayin da ya zuwa yanzu aka ƙirga fiye da rabin ƙuri'un da aka kaɗa, jam'iyyar ANC mai mulki tana kan gaba da kashi 42 na ilahirin ƙuri'un, kwanaki 2 bayan da aka gudanar da babban zaɓe a ƙasar, wanda ka iya jefa jam'iyyar mai mulki cikin yanayi na gagarumin ƙalubale. Jam'iyyar Democratic Alliance na binta da kashi 25, sai Economic Freedom Fighters EFF da kuma jam'iyyar Umkhonto we Sizwe MK ta tsohon shugaban Afirka ta Kudu, waɗanda suka yi kankankan da kashi 9 kowanne. Idan jam'iyyar ANC ta gaza samun kashi 50 na ƙuri'un da aka kaɗa, zai zame mata tilasta kulla haɗaka da sauran jam'iyyu don kafa gwamnatin haɗin gwiwa. Zaben abokiyar ƙawancen zai ta'allaka ne ga irin goyon bayan da take buƙata don samun kashi 50 ɗin. ANC ta lashe dukkanin manyan zabukan da aka gudanar a ƙasar tun bayan mulkin wariya na Apartheid a shekarar 1994, inda Nelson Mandela ya kasance bakar fata na farko da ya zama shugaban ƙasar. Ana sa ran samun sakamakon ƙarshe na wannan zaɓe nan da kwanaki 3.
Hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya uku da suka ƙunshi UNICEF da WHO da kuma WFP sun koka da yadda matsalar rashin abinci mai gina jiki ke ci gaba da ta'azzara a sassan Sudan, ƙasar ta shafe fiye da shekara guda a yaƙi, lamarin da ya jefa rayuwar ɗimbin ƙananan yara a haɗari. Hukumomin uku sun roƙi waɗanda abin ya shafa su gaggauta ɗaukar mataki sakamakon halin da yara da iyaye ke ciki a ƙasar ta Sudan, da yadda tsananin yunwa ke hana iyaye masu shayarwa gaza shayar da jariransu. Shugaban ƙungiyar tsaro ta NATO Jens Stoltenberg ya buƙaci taron ministocin harkokin waje na ƙasashen ƙungiyar tsaron da su amince da baiwa Ukraine damar amfani da makaman da suke bata wajen kai hare-hare zuwa cikin Rasha. Burin da Ukraine ɗin ta daɗe da shi yadda babbar ƙawarta Amurka ta hau kujerar naƙi. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
Taron ministocin ƙasashen ƙungiyar ta NATO da zai shafe kwanaki 2 yana gudana, an tsara zai mayar da hankali ne wajen ƙoƙarin cimma matsaya guda kan sabon kunshin taimakon da za su baiwa Ukraine gabanin babban taron da za su yi cikin watan Yuli mai zuwa a birnin Washington. Sai dai a maimakon tattaunawa kan abin da ya haɗa su, wakilan ƙasashen na NATO sun bige ne da muhawara kan batun baiwa Ukraine damar fara kai hare-hare kai tsaye cikin Rasha, saɓanin tsayawa ga ƙoƙarin ƙwato yankunanta da dakarun Rashan suka mamaye. Ukraine dai ta daɗe tana matsawa manyan abokan hulɗar ta lamba, cikinsu har da Amurka, kan neman fara amfani da makamai masu linzami waɗanda ke cin dogon zango wajen ƙaddamar da farmaki daga bakin iyaka har zuwa cikin birnin Moscow. Tuni kuma wasu mambobin ƙungiyar tsaron ta NATO irin su Birtaniya da Netherlands suka goyi bayan Ukraine. Sai dai Amurka da Jamus na ci gaba da yin tsayuwar gwaman jaki wajen adawa da wannan ra'ayi, gudun kada hakan ya kai su ga shiga yaƙin na Rasha da Ukraine kai tsaye.
Majalisar Dokokin Spain ta zartas da wani kuduri da ke neman yin afuwa ga 'yan fafutukar yankin Catalonia da suka jagoranci gwagwarmayar ɓallewar yankin shekaru 7 da suka gabata. Matakin da zai iya bayar da damar dawowar tsohon shugaban yankin Carles Puigdemont da ke gudun hijira tun shekarar 2017. Mahukuntan Iran sun fara rajistar 'yan takarar da za su kara da juna a zaɓen gaggawar da ƙasar za ta kira bayan mutuwar shugaba Ibrahim Ra'isi a hadarin jirgin da ya faru ranar 19 ga watan nan. Tun farko an tsara gudanar da zaɓen na Iran ne a shekarar 2025, amma mutuwar shugaban ta tilasta matso da shi zuwa nan kusa. Kamar kowace Juma'a, a yau ma jaridar Aminiya da ke fita mako-mako ta fito.
Kuma dangane da muhimman labaran da ke kunshe ciki, abokin aiki Abdulkadir Haladu Kiyawa ya tattauna da babban editan ta Alhaji Salihu Makera, ga kuma yadda zantawarsu ta gudana.
Wani labarin mun duba rikicin sarautar Kano ne, inda muka masa taken yadda 'yan siyasar ke gwada kan 'yan uwa. Misali, Halifa Sunusi ɗaya ke ga Sarki Aminu. Sannan kuma kotuna sun da malmala matsalar. Sannan muka tuntuɓi lauyoyi mai suka ce game da umarnin da kotuna suke bayarwa masu ci karo da juna. Sannan mun yi rubu'in karni na demokuraɗiyyar Najeriya, inda muka taɓo ƙudurori 10 da suka yi amo a shekara 25 na mulkin demokuraɗiyya a jere.
Ba tare da samun kutse ba kenan.
Sai 'yan manyan 'yan siyasa 10 da suka kwanta da sirdi, sai manyan abubuwa 10 na abun kunya da suka faru a daga 1999. Sai kuma 'yan rajin kare ɗan adam da suka riƙe suka zama 'yan siyasa.
Ma'ana dai a iya cewa manyan labarai gaba ɗaya sun mayar da hankali kan tarihi.
Akan yawa cika shekara 25 da mulkin demokuraɗiyya ba.
Na'am.
Sai a dandalinmu na nishaɗi kuma mun duba tasirin mawaƙa ne a siyasar Najeriya. So akwai kuma labarin barazanar ɓacewar itatuwan kuka a arewa.
Kenan yanzu ba
Ana ta sare su kuma ba a dasa, ba a shuka wasu ko dasa. So akwai na shari'ar da gwamnatin tarayya ta kai kotun koli, tana tuhumar gwamnoni da tauye ƙananan hukumomi, tana son a ba su yancin su. Akwai yafewa Sanata Abdul Ningi, duk da cewa saura 'yan mako 2 ne ƙa'idar da aka ɗiba masa na raba shi da majalisa su cika.
Kuma gashi wataƙila suna dab da tafiya hutu.
Sannan akwai rushe kasuwar Alamar Rago da Hausa suka fi ji da ita a Lagos.
Daga ɓangaren wasanni fa?
A ɓangaren wasanni mun duba ƙwazon Ronaldo ne a Saudiya da kuma Messi a Amurka. Sai kuma takaddamar da ta faru tsakanin mai gidan damben nan na Abuja Ali Zuma da kuma sarkin malaman Abuja, wanda ta kai ga 'yan sanda sun kama Ali Zuma sun tsare shi, yanzu kuma sojoji sun zo sun kama sarkin malamai da matan su ma sun tsare.
Daga ɓangaren al'ajabi fa?
Al'ajabi kuma wato wani ne matarsa ta rasu, sai ya koma soyayya da mahaifiyarta, tana tare da mijinta ya ƙwace ta kuma aka tsara masa aure da ita.
To fa.
Sai kuma wata ta ikarin cewa ta shafe shekara 16 ba ta ci abinci ba kuma ta sha ruwa ba.
Yajin abinci take kenan?
To sai kuma wani biri shi kuma ciyar da shi kayan daɗi ne ya jawo masa kiba har ya mutu.
To daga ƙasashen ƙetare fa?
To ƙasashen ƙetare mun duba zaɓen Afirka ta Kudu ne, inda muka yi rahoton musamman da mutanen ƙasar suke cewa magadan Mandela sun ba da su, wato sun ba su kunya kenan.
Na'am.
Sai kuma amincewar da ƙasashen Ireland da Spain da Norway suka yi da Falasɗinawa matsayin ƙasa.
Na'am.
Yayin da kuma Saudiya ta ayyana limamin da zai huɗubar Arfa a bana.
To babban editan jaridar Aminiya, muna godiya.
Mu ma muna godiya.
To madalla, ga kuma shirinmu na gaba.